Domin duk inda ake ayyuka sai mun duba mun tabbatar da ingancin su kafin abubuwa su baka. Mun yaba ƙwarai da gaske a wannan fita ganin ayyuka da muka yi. Ayyukan duk da muka gani ayyuka ne wanda lallai ilalla sun samu inganci gurin yin su, kuma mun yaba wa 'yan kwangilar, kuma mun ƙara zaburar da su cewa gwamnatin jihar Kano su sani cewa gwamnati ce wadda ba ta karɓan abu mara inganci, gwamnati ce wadda take karɓa abu mai inganci domin raya al'ummar da ke jihar Kano. Wannan shi ne abin da a farko dai mun je gidan ɗan Hausa, wanda gida ne na yaɗa al'adu ko kuma gida ne na tarihi, wanda abubuwa da al'adunmu na shekara aru-aru waɗanda suke nan, wanda ya mutu ya lalace, ya kai yanayin da abin babu kyan kulawa. Allah da ikonsa, zuwan wannan gwamnati an gama phase one, an kasa aikin phase one, phase two saboda ma'aikatan da suke ciki. An gama phase one, an inganta shi, an gyara shi, dukkanmu da mu da ku kun gani kuma mun yaba. Wannan aiki ya yi ƙwarai da gaske. Ma'aikatan da suke wurin suna taya mai girma gwamna addu'a. Wannan aiki ya yi kyau ƙwarai da gaske. Bayan nan muka wuce a Unguwa Uku, muka je muka ga aikin titi wanda ya faro daga 'Yan Awaki zuwa bayan Hotoro Depot, wanda shi ma aiki ne mai muhimmancin gaske. Hanya ce wadda take cike da dagwalo, hanya ce wadda aka yasar da ita, aka manta da al'ummar da ke wannan wuri. Amma zuwa wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, aka farfaɗo, aka yi musu wannan aiki. Al'ummar gurin suna ta godiya, godiya mara adadi ga wannan gwamnati mai albarka da irin wannan aiki da ta kawo musu. Kuma shi ma ɗan kwangilan mun same shi yana kan aiki, aiki yana kyau, aiki yana yin abin da ya kamata, alhamdulillah. Bayan nan muka wuce Madobi School of Nursing, wanda yana cikin aikin da nake wato alfahari da su kuma nake jin daɗi, saboda lokacin da muka shigo gwamnatin nan na tsinci kaina a matsayin kwamishina na duba ayyuka, yana ɗaya daga cikin aiki na farko da muka fara zuwa muka duba, wanda aka fara shi tun lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamnatin da ta zo a baya ta shekara 8 ta watsar da shi saboda ba tunaninta ya za ta gina al'umma su zama mutane har su taimaki mutane ba. Amma Allah cikin ikonsa, wannan gwamnati mai albarka tana zuwa, muka je muka rubuta report, muka kai mai girma gwamna, take ya tura wa Ministry of Works domin su yi wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, mun je da ku a farko, kuma mun je da ku yanzu, kun ga menene yake wurin nan. Ba abin da za mu ce sai godiya. Ɗaliban da suke wurin na godiya, ma'aikata na godiya, mu kanmu da muka je gurin mun yi godiya ga mai girma gwamna na Allah ya tsare shi, Allah ya ƙara inganta rayuwarsa, Allah ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa irin wannan ayyuka wanda suka shafi mutane kai tsaye, ayyuka waɗanda za su taimaki al'umma su mai da su mutane, a ci gaba da bujiro da su. Wannan gwamnati mai albarka, Allah ya riƙo da hannunmu gaba ɗaya, da mu da shi da muke taya shi a wannan gwamnati. Bayan nan muka wuce makarantar Northwest, ko in ce Yusuf Maitama Sule, wadda wannan aiki da ake yi, wato shi ma yana daga cikin ayyukan da muka bibiya a wancan farkon a lokacin da muka shiga ofis. Kuma aiki ne wanda a yanzu mun je mun same shi grounded. Tun da aka bar shi shi ma a 2015 babu wani abu da aka sa a wurin. Amma yanzu mun je mun same shi, a cikin kaso ukun da muka samu an gama kaso biyu. Shi ma a kaso na ƙarshen na ukun, sun raba aikin uku, shi ma abin da ya rage bai fi kaso 30 a cikin 100 ba. Saboda haka wannan abu ne wanda dole mu yaba wa gwamnatin nan, dole ne kuma mu ƙara baza ƙaimi, mu da Allah ya haɗa mu aiki da mai girma gwamna, mu dinga zuwa muna gano masa irin abubuwan da suka shafi al'umma kai tsaye, muna gaya masa. Kuma da yardar Allah, kamar yadda ya mana wannan muke alfahari da abin da muka kawo ya ji ya yi shi, so muke ƙoƙarin mu ga cewa mun ƙara bijiro da irin wannan abubuwan. Akwai titi wanda ya damu al'umma na unguwar Daɓai. Wannan titi ya damu al'umma matuƙar gaske. A irin wannan yanayi na damuna baka isa ka je inda muka je a yau ba. Amma Allah cikin ikonsa, yanzu aikin nan yana tafiya yadda ya kamata. Kuma aikin nan an ba da shi a matsayin cewa wata 12, an fara daga November, gashi yanzu muna July, aiki ya yi nisa, an yi drainages, an cire dagwalo, an ko yanzu mutane suna wucewa cikin kwanciyar hankali kafin ma a zo a sa Dunlop titi ya zama titi. Muna godiya da irin wannan abubuwa da muka gani.
Kuma mun yaba duka 'yan kwangilar da muka gani, ba mu samu nakasu ba. Amma kuma ala ayyi halin, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Duk inda muka je muna iya gaya musu cewa su jajirce, su jajirce, su yi abin da ya dace, domin in baka yi abin da ya dace ba, to za ka ga abin da ba ka so. Alhamdulillahi, for now muna yaba musu ƙwarai da gaske, abubuwa sun yi kyau da yardar Allah.
To, kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
A ai ta biya kuɗin har guga ma ta yi.
To, tunda kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wani kira za a yi al'ummar jihar Kano masu amfani da hanyar da makarantar domin daɗa ba gwamnatin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf haɗin kai da goyon baya don kaucewa saurin lalacewa?
To, kira za mu yi da al'ummar jihar Kano su gane cewa wannan dukiya da ake kashewa ake yin wannan abubuwa, kuma suka sami gwamnati da take da kishin ta yi musu wannan abubuwan, lalle ya zama musu wajibi su alkinta wannan abubuwa da ake musu, kuma su ci gaba da yi wa gwamnati addu'a. Sannan su tabbatar wannan abubuwan da ake musu na more rayuwa sun amfani da shi na irin yadda aka tsara domin a yi amfani da shi, kuma su guje wa ɓata kayan gwamnati. In suka ɓata kayan gwamnati, kansu suka ɓatawa. Amma lallai su ƙoƙari su tabbatar da cewa duk abubuwan da gwamnati ta yi, su yi handling ɗinsa with care, inda gwamnati za ta samu ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwar ƙirƙiro musu wasu sababbin ababen more rayuwa. Kaga ba mu da matsala da su. Ai mu wannan gwamnati, duk wanda ka gani a wannan gwamnati, muna da kyautata zaton cewa yana cikin wannan gwamnati ne saboda yana rawar da zai taka domin nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka da ma'aikatar ayyuka da ma'aikatar bibiyar ayyuka, ɗan Juma ne da ɗan Jummai, muna zaune lafiya, muna yin ayyukanmu domin duka dodo ɗaya ake ce ake wa tsafi. Duka buƙatar mu shine wannan gwamnati mai albarka ta cimma nasara, ta sauke alƙawarrukan da ta ɗauka wa al'ummar jihar Kano.
To, ka je ɗan aiki kaɗan ka tsakuro, ya sauran ayyuka?
A yanzu muke yi. Da mun yi waje wasu, yanzu ma mun je wasu, kuma za mu ci gaba da zuwa in Allah ya yarda. Domin duk inda ake ayyuka sai mun duba mun tabbatar da ingancin su kafin abubuwa su wakana.